Iyayen Deborah Samuel, wato yarinyar da ta zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nan kwalejin Shehu Shagari, yayin da fusatattun matasa suka ƙona gawar nata kurmu bayan sun kashe ta. Iyayen nata sun bayyana irin mawuyacin halin da suka shiga kafin nan ma suka samu nasarar ɗauko gawar nata daga cikin wannan makarantar bayan da fusatattun matasan suka fusata suka ƙona gawar. Sai dai kuma turkashi ana dai wata ga wata, bayan ma iyayen sun samu nasarar ɗaukar gawar, sun kai gawar wato nan ƙauyen nasu wanda ake kira da suna Tunga Magajiya a nan ƙaramar hukumar Rijana da ke jihar Naija. Nan ma dai matasa suka fusata, da ƙyar suka amince, suka ce a lambaran ba za su bari a binne gawar Deborah a nan makabartar tasu ba. Sai da kuma daga bisani za mu ƙara sake muku bidiyon irin furucin da malam yake yi akan cewa duk malukin da ya sake ya taɓa manzon Allah ko kuma sabon manzon Allah a kashe. Idan an je gaban alƙali, ka cewa alƙali manzon Allah ya fi ubansa.
Alheri Samuel, wadda ita ce dai mahaifiyar Deborah, ta bayyana irin bakar walar da suka sha. Haka zalika mahaifin Deborah ya bayyana akan cewa sai da aka caje shi kuɗi naira 120,000 kafin nan suka samu nasarar taho da gawa 'yar tasu, wato dai suka samu nasarar ɗauko gawa 'yar tasu daga nan kwalejin da aka ƙona ta zuwa nan cikin jihar Naija. Sannan kuma mahaifin Deborah ya bayyana akan cewa su fa ba za ma su je kotu ba, domin a halin da ke ciki ma ba wani jami'in gwamnati da ya tuhume su. Mahaifiyar ita ma ta bayyana akan cewa 'ya'yan nata ba za su ƙara zuwa makaranta ba.
Masauraro, muna so da ku gyara zama tsaf domin ku saurari wannan turka-turkan da kuma irin abubuwan da suka faru da gawar Deborah da kuma gurin da aka binne ta, wato wannan yariyar da ta yi ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Me amfaninmu? Ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun. Duk wanda ya zagi manzan Allah, ka danne shi, ka yanka shi, ka buji-buji da shi, duk inda za a je ma a je. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa, me ya faru? Ka ce sahabi ya zaga, sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afende, ya fi agwalgwal, ya fi kowa ɗin nan da kake kallo. Ka ce a ce za a kai ka wajen 'yan sanda, ka ce ka kai ni wajen sanda, sai na kashe shi.
A nan kwalejin Shehu Shagari da ke nan cikin babban birnin jihar Sokoto, sun bayyana irin matuƙar wahala da kuma gagarumin tashin hankalin da suka fuskanta kafin su samu nasarar ɗauko gawar diyar tasu a cikin makarantar bayan da fusatattun matasa suka ƙona. Iyayen Deborah sun bayyana akan cewa da ƙyar suka samu nasarar zuwa ma kusa da inda gawar tata take, sakamakon tun a lokacin da suka ji abin da fusatattun matasan suka musu. Nan take dai iyayen suka bazama, hankalinsu ya matuƙar tashi, sakamakon suna tsoron kar matasan ma su garzo gurinsu su ce su ma za su musu makamancin abin da suka yi wa 'yar tasu, wato Deborah, bayan da ta yi ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas kafin ma a kashe Deborah, jami'an makarantar da kuma jami'an tsaro sun yi gagarumin yunkurin domin su ga sun cetar da rayuwar Deborah Samuel daga hannun matasan da suka ƙona ta. Sai dai amma ina, matasan sun riga da sun fusata sakamakon zagin fiyan halitta da ta yi. Nan take dai wato hukumar makarantar da kuma jami'an tsaro suka ɗauki Deborah suka sanya ta a cikin wani ɗaki suka tare, yayin da suka hana ɗalibai zuwa garzuwa kusa da inda take. Sai dai kuma ɗaliban sun riga da sun harzuka bayan da ɗaliban suka yi namijin ƙoƙari suka garzaya suka fasa ƙofan da aka ajiye Deborah. Nan take dai suka fito da ita, suka fara jibgantar sanduna da kuma manya-manyan duwatsu, sai da suka tabbatar ta mutu kafin nan suka yi amfani da taya da kuma fetur suka banka mata wuta suka ƙona ta. Iyayen Deborah sun ce cewa tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa fuskantar tashin hankali da kuma bala'i irin wannan ba. Sun bayyana akan cewa sun dai suna jin labarin irin yadda 'yan bindiga suke ta'addanci da kuma irin yadda ake kakashe mutane, amma ba su taɓa shiga cikin tashin hankali da kuma fargaba ba sai da suka ji an ce cewa ga 'yarsu tana can cikin makaranta an kashe ta, an bunka mata wuta, tana ci da wuta a halin da ake ciki yanzu haka. Tuni da hankalin iyayen Deborah ya yi matuƙar tashi domin suna zama cikin ɗarɗar sakamakon suna tsoron kar wa'annan fusatattun matasan su za su garzo inda suke su ma su zo su kashe su. Sun bayyana irin namijin ƙoƙari da kuma tashin hankali da kuma irin gudunmawar da jami'an tsaro suka ba su gurin ɗauko gawar ta tasu a cikin wannan kwalejin Shehu Shagari da ke nan Sokoton.
Sannan sun ƙara bayyanawa akan cewa a daidai lokacin da suka fito da gawar daga cikin jihar Sokoto, aka garzaya da gawan aka kai wato Tunga Magajiya a da ke wani ƙauye ne da ke ƙaramar hukumar Rijana a nan jihar Naija. Suka bayyana akan cewa nan ma dai fusatattun matasa da kuma 'yan uwan Deborah sun ce cewa a lambaran ba su amince da abin da Deborah a nan ba. Dole ne kuma ya zama dole gwamnatin jihar Sokoto da kuma sarkin musulmai dole su ne za su ɗauki nauyin bikin binne wato Deborah. Nan ma dai aka kai ruwa rana, matasan suka ce su a lambaran ba isa abin da Deborah ba muddin idan gwamnatin jihar Sokoto bata sanya baki kuma ta bayar da maƙudan kuɗaɗe gurin gudanar da bikin ba. Sai dai ana cikin wannan turka-turkan ne akwai wani kawun Deborah wanda ya kira da suna Emmanuel, kuma dama fasto ne, ya dinga yi wa kiristocin 'yan uwan nasu huɗuba da kuma abubuwa da dama. Daga bisani dai suka amince aka binne gawar Deborah a nan Tunga Magajiya. Sai dai kuma tabbas ba fa binne iya gawar Deborah bane, domin dabbannin al'umma sun ta tofa mata mummunan baki da kuma Allah wadai. Wasu ma magana suke akan cewa da ma sun sani da ba su binne ta ba, domin bala'in da za ta fuskanta a cikin kabari da macizai da kunamai, sai ma gwara ma su barta a doron ƙasa kawai ta iya bushe wanda za ta yi, tunda an riga da an ƙona ta. Tabbas dai Deborah ba ƙaramin zage-zage da kuma mummunan kalamai ta sha ba, duk da dai dama an ce cewa tsuntsun da ya ja ruwa tabbas shi ruwa zai doka. Sannan ma sauraro, bari ku ji irin fatawoyin da malamai suka yi akan dan malokin da ya sake ya taɓa fiyen halitta wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai ko da ma sahabban manzon Allah ne, to wanda ya taɓa, malamai fa sun ba da goyon baya akan cewa kawai a kashe.
Suwa ne shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwaɗi an tsaya ana jayayya, an ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kamar shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro, naga wani bawan Allah jiya ga Facebook yace wai an ce mahaukaci ne, yace to ai mu ma mahaukata ne, ai iyaka hankalin mu kai a taba annabi, ana taba annabi mun zama mahaukata. Wagga ita ce magana ta gaskiya. Allah shi muku albarka Sakkwatawan Shehu. Duk wanda ya kalli Facebook da sauran social media da irin wanda an ka hito kwarkwata an ka ta gidan sarkin musulmi, ya nuna Sakkwata suna nan bisa ga tarbiyyar da Dan Fodiyo ya yi musu. Don haka Allah shi muku albarka. Da an sakai ku kashe shi. Magana bai da hankali bata taso ba. To bai da hankali duk bai da wanda ya zagi sai manzon Allah. Mu ma bamu da hankali an taba annabi. Don haka duk irin mu bai da hankali bamu da. Da an sakai ku kashe shi. Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzo Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzo Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi. Bai da hankali ya sanya ta ya sau waya, bai da hankali ya sanya sau data, bai da hankali ya sanya buɗe shahin Facebook, bai da hankali ya san da an kayo mai ya goge. Don mahaukaci ka waɗanga abubuwa da kun gane ku kashe shi, da an sakai ku kashe shi. Kun ba shi ɗaya ba, kwata manzo Allah ku kashe shi. Babu wani hukunci ga zagin manzo Allah illa kisa. In ka tubu wannan tsakaninka da Allah can in ya ga dama ya ga, amma dai muna an ce mu kashe ka. Ku taɓa manzo Allah ku kashe shi. Kada ku tsaya faɗa ma hukuma, a kashe ɗai. In ce ba an ce ba ɗaukar doka a hannu, to ci ko mutum an ce ya laifi ga hannu. Yawwa. Haji babu wani hukunci, ba wani tawili da wani zai da ka zagi manzo Allah hukuncin kisa. Ko limamin Makka ya zagi manzo Allah hukunci ne kisa. Balle wani ɗan iskan banza. Don haka ku yi tsayin kunan tarbiyyar nan da Shehu Dan Hudu ya yi muku. Mu alhamdulillah kakanninmu mujahiduna ne, kuma jihadin yana nan cikin zukatanmu. In kana son ka san mujahiduna muke taɓa addini ha gani, taɓa addini. Don hakan ga babu wani babu compromise, is uncompromising.
Masu sauraro, Takaitattun rahotannin kenan da muka haɗo muku.
Taɓa manzo Allah kisa ne. Mun gama.
Kun dai ji irin abubuwan da iyayen Deborah Samuel, yayin da ta yi ɓatanci ga fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka tsinci kansu kafin ma suka samu nasarar ɗauko gawar nata daga nan cikin jihar Sokoto zuwa jihar su wato jihar Niger. Sannan kuma kun dai ji irin kalaman da malamai suka yi akan cewa duk malukin da ya sake ya taɓa fiyen halitta wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to a kashe, kai ko da ma sabon manzon Allah mutum ya taɓa ya ɓatanci a kansu, kun dai ji malam ya ce a kashe.
Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin a shirye kuke kuma duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta, shin wani irin hukunci za ku masa? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.